Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mahaifiyata, kashi na 7. Da kansa yake shafa mata ruwa, sai yanzu ya kula kamar numfashinta ya ɗauke gaba ɗaya. Girgiza ta yi da ƙarfi, babu numfashin. Sufyan ya sake gigicewa. Hakan ya sa Baba Sani ya ƙaro kanta, shi ma yana ƙoƙarin gwada tasa dabarar. Shiru kake ji. Har Sufyan yana shirin kiran likita, ya ji ta saki ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ɗakin suka taya ta ajiyar zuciyar ba tare da sun gaji da yi mata sannu ba. Saudat ta bi kowa da kallo, sannan a hankali komai ya ci gaba da dawo mata cikin kai. Ta fashe da kuka, Sufyan ya ɗago kanta suka dubi juna. Idanunta sun kaɗa sun koma jazir. Ya sa hannu ya ɗauke mata sabbin hawayen da ke sake bulbulo mata. Khadija ta sunkuyar da kanta saboda wani irin kishi da ya dabaibaye ta. Ji take da za a bata wuƙa, babu wanda za ta fara ɗauke rayuwarsa daga doron ƙasa face Saudat. Tana son Sufiyan da iya gaskiyarta. Abin mamaki, muryar Saudat aka tattar kamar ba ita ce yanzu ta sume ba. Khalid ya rabu da kowa saboda irin son da yake mata, daga ciki har da matarsa da 'ya'yansa biyu. Babu yadda iyayensa ba su yi masa ba akan ya zo, amma fir ya ƙi amsa kiransu. Hakan ya sa Sufiyan ya shirya ya zo. A ranar da Sufiyan ya shigo gidan da Khalid ya kwatanta masa, ina tsakar gida kaina babu ɗan kwali. Ban ji isowarsa ba sai ji ne a jikina ana kallo na. Hakan ya sa na ɗan waiwaya, idanu ya zuba mu yana kallo na. Ya yi min kurjini da yawa, don haka na durƙusa na gaishe sa, fuskarsa babu fara'a ya ce min, "Ke, ina ɗan kwalinki?" Na shafi kaina ina duban sa cike da mamaki. Ban iya magana ba, amma kuma idanuna sun nuna tsoro a ƙarara a kansa. "Ki daina yawo babu ɗan kwali, babu kyau, kin ji?" Ya ƙarashe cikin taushin murya. A lokaci guda Sufiyan ya tafi da hankalina. Ko da na shiga ciki tunani ne fal a zuciyata. Duk yadda na iya juya muryarsa ta ci gaba da yi min amo. Abin da ban sani ba, tunda Umma ta ɗora idanu a kansa ta tsani Khalid, shi kuma Sufyan tun bayan da ya tattauna da yayansa washe gari ya bar garin. Hakan ya tashi hankalinta, dole ta samo hanyar raba Abba Khalid da numfashinsa ta hanyar kiran wasu suka kashe shi cikin dare kamar yadda ta yi wa iyayena. Mutuwar Khalid ta ɗaga hankulan 'yan uwansa, daga ciki har da Sufyan da ya fi kowa shiga damuwa. Umma bata tunkari Sufyan ba sai bayan lokacin da bokanta ya bata, wato shekara ɗaya. Sannan ta kira shi a waya tana son ganin sa. Da a ce Sufyan ya san zuwansa zai zame masa mafarin shigarsa matsala, da bai fara ba. Wasu wagaggun 'yan bokon iyaye ta samu waɗanda suka kasance iyayen ƙawarta ce Salamatu. Sun tsane ni, hakan ya sa muke takun saƙa. Ta kuma tabbatar masu da ni ɗin 'yarta ce. Sufyan yana isowa ya taka abin da aka saka masa, wanda na ci alwashin da zan samu dama sai na cire abin da ta birne. Sai da ta yi ajiyar zuciya tana duban yadda Sufyan ya zuba mata idanu kawai. Sai da ta kau da kanta sannan ta ci gaba. Sufyan yana shigowa gidan ya ji duk duniya babu wacce yake so sama da Khadija. Inda ya gode Allah iyayensa ba su santa ba, don haka ya tambaye ta a ina iyayenta suke. Ta ce Kaduna. Ya nuna mata yana son ta koma can ɗin. Bai bar garin ba sai da alƙawarin aure. Tun bayan da na san Umma na Sufyan za ta aura, na cire duk wani abu da ya dangance sa, dan na fi kowa sanin halinta. Za ta iya kashe ni a kansa. A yadda na je da take baiwa ƙawarta labarinsa, mun dawo Kaduna. Gun iyayen da take ƙaryar iyayenta ne. Na ga tsantsar tsana da wulaƙanci a gidan, har sai na gwammace in zauna a hannun Khadija. Iyayen Sufyan sun yi ƙoƙarin hana shi wannan auren, amma daga baya sai na ji labarin sun yi hatsari, Allah ya musu cikawa, daga ciki har da 'yar Sufyan. Mutuwar ta tashi hankalin Sufyan, wanda hakan ya so ya shafi aurensa da Khadija domin an kasa gane kansa. Ganin hakan ne yasa Khadija ta gigice ta sake bazama gidan malamai. Cikin ikon Allah ya dawo kuma aka yi aure. Sufyan yana ɗauka ta 'yar Khadija kamar yadda ta gaya masa. Da kiran san da take yi wa Sufyan, hakan bai hana ta tunanin kashe shi ba. A lokacin da ta zuba masa guba a kofi, ni na zubar na sauya masa. A lokacin da ta aika a kashe shi, ni na siya sabon layi na gaya masa kada ya kwana a gidan da za a kashe shi. Cikin ikon Allah ya bi magana ta ba tare da ya san ni ce ba. Ta sa masa tarko kala-kala ina tsinka shi. A lokacin babban burina in bashi kariya. Da ba haka ba, da tun nima na ɗauki mataki a kanta. Na so in bar gida, amma tausayin Sufyan ya hana ni aiwatar da haka. Da farko, ban san tunanin da ya sa Khadija ta matsa min sai na yi aure ba. Sai daga baya na fahimci ashe ta hango dukiya ce. Take son in auri mutumin sai mu kashe sa. Da na ce ba zan aure shi ba ne, sai ta shiga matsa min akan in yi aure. Ban san ya aka yi ba, baki na ya furta mata mijinta nake so. Duk da ba zai wuce ɗaukar fansa da nake jin zuciyata tana gaya min ba. Da kuma yin hakan ne kaɗai zai sa ta daina yunƙurin kashe shi. Hankalinta zai komo kaina tunda na santa da zafin kishi, har da gawa kishi take yi. A lokacin sai hankalinta ya tashi ta dawo kaina. Shi kuma Sufyan yana jin abin da na ce, kai tsaye ne Mahajjiya Salamatu. Ya bata kuɗi masu yawa, ita kuwa ta kwashe komai ta gaya masa. A lokacin ya girgiza ya ruɗe, duk da asirin bai gama sakinsa ba, ya ji ciwon cin amanarsa da ta yi ta hanyar raba shi da 'ya'yansa, ta kuma aure sa.
Saboda tana son sa ta kashe masa ɗan uwa. A lokacin ne ya ci alwashin sai ya aure ni, sai ya kuntata mata kafin ya san irin matakin da zai ɗauka a nan gaba. Sufyan bai gaya min komai akan bincikensa da ya yi ba har sai bayan ɗaurin aure. Ya kuma tabbatar min a cikin mutanen da suka ɗaura aure na akwai ɗan uwan mahaifina da ya je har garinmu. Ya masa bayani ya kawo shi. Ban yi zaton zai amince mu yi aure ba, sai ya bani mamaki. Daga ƙarshe ni da kaina na aika wa Khadija text akan na aure mijinta. Sufyan ya yi shiru yana mamakin yadda Saudat ta san komai. Ita kuwa Khadija tsanar Hajiya Salamatu ce a zuciyarta. Sufyan ya ajiyar zuciya ya ce, "Nasir, buɗe mata ƙofa ta fice min a gida. Zan zo gidan anjima, sai ki fara tattara kayanki kafin takardar ki ta iso. Ba zan haɗa ki da hukuma ba, amma kuma ba zan yafe miki ba. Na fi son kamun Allah ya tabbata a kanki fiye da kamun hukuma." Ya nuna mata ƙofa. Ya tashi kawai yana jin zuciyarsa tana suya. Kai tsaye ɗakin sai wuce ya murzaki. Sauda ta kwantar da kanta a cikin kujera tana ci gaba da shashsheka. Baba Sani ya girgiza kai. Mu ci gaba da addu'a kuma mu gode Allah. Yanzu ku tashi mu tafi, nan da kwana 2 sai a sake tattaunawa. Allah ya miki albarka. Ki kuma Khadija, lokaci bai ƙure miki ba, za ki gyara kurakuranki. Khadija ta rarrafo gun Baba Sani tana kuka. Dan Allah baba, ka taimake ni, ka ce masa kada ya sake ni. Baba Sani ya dube ta. Ya girgiza kai suka fice abinsu. Jiki a sanye ita ma ta fice zuwa gidanta kamar za ta yi hauka. Nasir da Hajara suka yi mata sallama suka fice. Sauda ta sake rushiya da kuka, ita ma ta wuce ɗakinta tana jin tarin damuwa. Khadija tana komawa gida ta kirawo ƙawarta Sakina a waya tana huci. Ta kwashe komai ta gaya mata. Sakina ta fashe da dariya irin tasu ta 'yan duniya kafin ta ce, "To menene a ciki? Kin ga, kada ki fushi da Salamatu, kuɗi ta gani shi yasa. Amma ki kwantar da hankalinki, akwai wani boka to kawai ma bazama. Wallahi bai isa ya sake ki ba sai yadda kika yi da shi." Khadija ta ce, "Ni na gaji da lamarin su ne. Sai in ga kamar asirin baya ci." Ha ha ha. Naki wasa ne, ki zo mu je zaki gode ma. Babu musu suka kama hanya suka tafi. Bayan ta gama bayani, ya ɗauki garin magani ɗan kaɗan ya miƙa mata. Ya ce ta watsa a ƙofar ɗakinta da zarar ta tabbatar da zai zo ɗin. Khadija ta jefa maganin a jaka tana jin kamar maganin ba zai yi ba. Sufyan sunkuya a gabanta yana duban ta cike da tausayawa. Sauda, tashi mu yi magana. Ƙura masa idanu ce babu ko ƙyaftawa, idanun cike da hawaye. Ka aure ni domin ɗaukar fansa, ni ma kuma haka. Lokacin rabuwar mu ce ta zo, sai in koma garinmu. Ya kamo hannayenta kamar malamin duba, a lokaci guda kuma ya sakar mata murmushi. Kin shiga zuciyata, kin ga babu sanki a ciki? Sauda ta ɗan kawar da idanunta ta ce, a ƙwayar idanunka babu soyayyata. A fuskarka babu soyayyata. Kada mu yaudari juna. Idan ma kana so na, ni bana son ka. Ya ɗan matse hannunta sai da ta yi ƙara sannan ya sassauta riƙon. Dube ni, kalli cikin idanuna ki ce baki sona. Ta ɗauka kamar da gaske, sai dai ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta dukar da kanta ta ce, ina tsoron wulaƙanci ko tozarci. Aure akwai tarin matsaloli a cikinsa. Ka auri wadda kake so, ya aka ƙare, bare kuma ka auri wadda baya son ka. Sufiya ya ɗan zauna a gefenta yana duban ta sosai. Duk wanda ya ce miki aure akwai matsaloli, ƙarya yake miki. Aure yana tafiya ne a yadda ma'auratan suka ɗauke ta. Gaba ɗayansa fahimta ce, sai girmamawa, sai kuma idan kin amince namiji shi ke sama da ke. Shi ya isa ya sa maki doka ki bi. Da zarar kika fara nuna kin isa da kanki, a lokacin za ki fara fuskantar irin matsalar da kike faɗa. Sannan ki ɗauka a cikin rayuwar aure akwai jarabawa. Ki jira ni, zan je in dawo. Ki cire kunyar nan da kawaici da kuma maƙaryaciyar zuciyarki da ke gaya maki ki gaya min baki sona. Mu sha soyayyar mu, ki gaya min zuciyarki a kaina, ki kula da kanki kafin in dawo. Sauda ta ɗan riƙe kanta tana faɗin wash. Dawowa ya samo mata ruwan tea da ƙyar ta sha. Ya bata magani sannan ce ta kwanta. Ya ja mata bargo. Har ya kai ƙofa ya jiyo yana kallon yadda take kallon sa. Ki ɗaga mata gira. Akwai matsala? Kallon da naki yana kashe min jiki kamar zan mutu. Baya gaya min abin da ke faruwa ko ki sha duka. Murmushi ya subuce mata, ta ɗaga 'yan yatsunta ta yi masa sai ya dawo. Ya haɗe hannayensa biyu alamun godiya. Daga bisani ya mata alamun da ta zo. Ta makale kafaɗa kamar ƙaramar yarinya. Ya yi murmushi kawai ya fice. Sauda ta yi ajiyar zuciya tana jin gabanta yana faɗuwa. Da a ce babu kayansa a gidan Khadija, da ta roƙe shi kada ya shiga gida. Ta fi kowa sanin wace ce Khadija saboda sabo da kaza baya hana ta yanka ta. Gabanta yana ci gaba da faɗuwa, ta rufe ido tana karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Sufiya yana fakin mota ya fito, yana isuwa bakin ƙofar ya ji gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta juya. Ya mance kowa da komai sai Khadija. Wani irin santa ne a zuciyarsa wanda zai iya rantsuwa bai taɓa jin hakan ba akan wata. Ƙwaƙwalwarsa ta mantar da shi abin da ya shigo yi a cikin gida. Kawai Khadija yake son gani.
Hakan ya sa ya shigo kamar mahaukaci yana ƙwala wa Khadija kira. Tana fitowa ko ya ƙaraso gabanta ya riƙe ta sosai. Me yasa kika yi nisa da ni? Kada ki sake yi min nisa. Idan ba haka ba, zan iya rasa rayuwata. Wani irin sambatu yake mata, hakan ya sa ta jawo hannunsa cikin wani irin farin ciki mara yankewa. Sufiya ya dubi Khadija yana ji a jikinsa akwai abin da ya mance da shi mai matuƙar muhimmanci, sai dai ya kasa tuna ko menene. Sufiyan, ba za ka je gidan matarka ba ne? Gabansa ya faɗi da ƙarfi sai da ya ta maza ya iya riƙe kansa. Ya dinga jujjuya kalamanta ba tare da ya ce ofan ba. Sai da ta sake maimaita tambayar sannan ya magana cikin nutsuwa. Wace ce matata ban da ke? Cikin kissa ta ce matarka Saudat. Ya kamata ka je ka duba ta. Cikin mintuna ƙalilan damuwa ta mamaye shi. Kamar an tsikare shi ya tashi ya koma ɗakinsa ya sauya kaya zuwa farar shadda. Ganin yadda yake rawar jiki yasa ta fara dana sanin maganar da ta yi masa. Idanu ta zuba masa har ya ɗauki kiɗin motar sai ya dube ta. Bari in je in dawo. Wallahi na manta da Saudat gaba ɗaya. Idan namiji na da kamar ki, me zai ci da wata mata? Tun da tunani nake yi ta yadda aka yi har na iya yi miki kishiya. Ki jira ni, insha Allahu yanzu zan dawo. Khadija ta cika da farin cikin kalaman mijinta. Da kanta ta yi masa rakiya ya kama hanyar gidan Saudat cike da tunani. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Zuciyarsa a cushe take. Tunaninsa ya tsaya cak. A hakan ya shigo gidan Saudat wanda yake jin tamkar zai mutu. Tana zaune ta idar da sallah, ƙira'a ta sanya wanda ya cika ko ina na gidan. Tana rungume da Ƙur'ani. Idanunta sun kumbura saboda kuka. Yau kusan kwanansa 3 a gidan Khadija. Da farko hankalinta ya tashi, tana zaton ko wani abu ne ya same sa. Hakan ya sa ta tafi har gidan Khadija neman sa. Tunda ta ga motarsa ta tabbatar da abin da take zargi. A lokacin da ta shigo ta ji hirarsa a falo cikin nishaɗi. Hakan ya sa ta kwantar da kanta a bango. Ta saki ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. A lokaci guda hawaye suka zubo mata. Ta tabbata duk macen da za ta iya ja da Khadija ba ƙaramar shu'uma ba ce irinta. Cikin gaggawa ta bar gidan ta kuma duƙufa da addu'a. Idanunta ta ɗago suka zuba wa juna idanu, kowa da irin abin da yake saƙawa. Sannu da zuwa. Bata san lokacin da ta furta ba, shi kuma sai dubanta yake kamar ta zame masa dodo. Da kansa ya taka ya kashe ƙira'ar da take ji, ya dawo gabanta ya sunkuya. Saudat, da gaske ke matata ce? Girgiza kai tai. Ka aure ni ne ba a san ranka ba, amma ka tabbatar min idan ka je ka dawo, za ka bani takarda ta in tafi gidanmu. Sufiya ya tsira mata idanu, yana jin wani abu yana masa yawo a jiki. Ki yi haƙuri. Abin da ya iya cewa kenan. Ya miƙe ya shige ɗakinsa. Yana zaton za ta biyo shi sai ya ji shiru. Hakan ya sake fusata shi, ya fito ya same tana nan a inda ya barta. Ya daka mata tsawa, hakan ya sa ta firgita. Ke, baki ji na shigo ba ne ba? Ke wace irin miskila ce? Idan haka halinki yake ba za mu shirya ba kam. Saudat ta dube shi cikin rawar baki kamar za ta yi magana, sai kuma kuka ya ƙwace mata. Da ƙyar ta iya farta. Ka yi haƙuri, me kake buƙata yanzu? Ya ɗaure fuska sosai. Ki biyo ni ɗakina. Sai da ta goge hawayen da ke barazanar shigar mata baki kafin ta girgiza kai. A nan nake son zama. Kina son mu shirya? An ɓata shirinmu, amma ina addu'a. Bai gane inda zancenta ya dosa ba. Da haka ya koma ya zauna kawai yana latsar mot. Dama na zo in duba ki ne in koma. Na gode da kulawa. Ya dube ta sosai, dukkan damuwar da ya ganta a ciki a farkon shigowarsa a yanzu babu alamar damuwar. Wani almajiri ya sallama, Sauda ta tashi ta je ta karɓi saƙon da ta aike shi. Sufiya ya dube ta cike da ɓacin rai. Ƙato kika fara kawo min gida? Saudat ta yi matuƙar kaɗuwa da zancensa, sai kuma ta yi murmushi ta nemi wucewa. Ya sa mata ƙafafu ta faɗi tim, goshinta ya bugu sosai, ta fasa ƙara. Yana zaune yana kallon ta, wata zuciyar tana tausaya mata, amma ya rasa dalilin da yake jin tsanarta a zuciyarsa. A nan ya tashi ya barta tana kuka da iya ƙarfinta, sai da ta gaji dan kanta ta lallashi kanta ta koma gefe ta zauna shiru. A tunaninta ya je ya dawo ne, sai dai har 12 dare babu labarinsa. Hakan ya sa ta rufe ƙofarta. A yanzu babu abin da take buƙata da ya wuce takardarta. Tana son barin rayuwar Sufyan gaba ɗaya. Ta riga ta sani ƙwace goruba a hannun kuturu abu ne mai matuƙar wahala. Ba za ta iya kai ƙarar Sufyan ba tunda tana sane da ba laifinsa ba ne. A yanzu Sufyan ya fi buƙatar addu'a fiye da komai. Da ƙyar ya isa gida cikin damuwa. A falo ya zauna ya ƙura wa TV idanu yana nazarin wasu abubuwa wanda har ya kammala nazarinsa bai samu mafita guda ɗaya ba. Hankalinsa ya jima da juyawa. Khadija ta shigo tana jifarsa da shu'umin murmushi. Lafiya kuwa? Ya ɗago yana dubanta. Babu abin da za ta nuna wa Saudat, amma ya rasa dalilin da ya fi son ta fiye da Saudat. Duk iya bakin ƙoƙarinsa ya yi don ya gano dalilin da yasa yake jin haushin Saudat har yake mance ta a cikin rayuwarsa. Amma hakan ya faskara. Yadda ya zuba mata jajayen idanunsa ya sa ta sha jinin jikinta. Me yasa kake min irin wannan kallon? Khadija, Me yake faruwa da ni ne? Na je gidan Saudat na wulaƙanta ta. Na bar ta can tana kuka. Me yasa haka? Har ta buƙaci saki daga gare ni. Ina jin komai ya canza a cikin rayuwata. Ina tausayin ƴa mace. Ban yi zaton akwai lokacin da zai zo in wulaƙanta ƴa mace ba. Ki bani shawara. Khadija ta sake zira masa idanu tana murmushi. Zuciyarta ta yi haske saboda tsabar farin ciki. Ta zauna kusa da shi ta dafa kafaɗarsa tana sakin murmushi mai kama da dariya. Ba lallai ne idan na baka shawara ka iya bi ba. Da za ka iya, ai da abin ya zo maka da sauƙi. Ya zame hannunta daga kafaɗarsa yana dubanta kamar ya sharara mata mari. Sai dai wani abu mai kama da so yana danne shi. Yana nuna masa ita ce masoyiyarsa da ya jima yana son ta. Faɗa min, menene abin? Ka koma ka bata takardar ta kawai. Idan kai hakan kuma za ka huta da shiga damuwa da ɓacin rai kullum. Kaga sai ka zo nan mu zaman mu. Shafa kansa ya girgiza kai. Ba zan iya sakinta ba. Ta ɗaure fuska sosai kamar ba ita ba ce take washe baki ba. Idan ba za ka sake ta ba, kada ka sake neman shawara daga gare ni. Sai an jima. Da alamun Khadija ta yi fushi, da haka ya gigice ya dawo da ita kujerar, ya tsara mata ido, sai ta koma yi masa gizo kamar Saudat. Da haka ya ce, Saudat, idan har na saki Khadija, za ki samu natsuwa? Khadija ta gigice, tsoro ya shige ta. Ta fara tunanin kada garin zuwa ya saki Saudat ya ambace ta a matsayin wacce ya saki. Ta yi ajiyar zuciya a lokacin da zuciyar take gaya mata idan ya saki 100 ya yi mata ba za ta rabu da shi ba, sai dai su yi ta zaman zina. A'a Sufiyan, ya haka kuma Saudat za ka saka? Me yasa kake ambatan sunana? Sufiyan ya shiru zuwa wani lokaci, daga bisani ya miƙe tsaye. Ɗauko min takarda da biro sai in koma in sallame ta. Ta dube shi ta ce a zuciyarta, lokacin da zaka aure ta ni na ɗauko maka gora? Sai kuma ta miƙe ta ciki. Ta dawo da biro da littafi, ya karɓa ya waje, farin ciki ya tsarga mata. Sufiya yana tafe a mota yana tunane-tunane. A natse ya ƙaraso gidan kamar wadda ba shi da lafiya. Abin tausayi, barci ya kwashe ta a gurin. Bakinta duk ya bushe da alamun yunwa a tattare da ita. Da sassarfa ya ƙaraso gabanta ya ɗago ta. Ya rungume ta yana bubbuga bayanta alamun lallashi. Saudat, me yake damun ki? Saudat ta yi shiru tana sakin ajiyar zuciya. Ta yi kuka da yawa har muryarta ta ɗashi. Ya ɗauko ta yana dubanta. Kin ci abinci? Ta yi shiru. Ya tashi ya wuce kicin ɗin. Indomi ta dafa, sai dai da alamun ko taɓa ta ma ba a yi ba. Ya zuba mata ya dawo falon, da ƙyar ya lallashe ta ta ci sosai. Ya kawo ruwa ya bata ta sha. Ita kanta sai a lokacin ta dawo hayyacinta. A lokaci guda aikin Khadija ya motsa masa kamar bai taɓa dariya ba. Ya dubi Saudat da ta koma masa kamar dodo, ya kau da kansa. Wari me kike yi haka? Kin daina yin wanka ne? Saudat ta kafe shi da ido domin tana jin duk tsaftarsa bai isa ya nuna mata ba. Amma saboda cin mutunci wai ita ce take wari. Ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce uffam ba. Kin ce dama mun yi zan sake ki ko? Gaban Saudat ya faɗi da ƙarfi wanda ya sa ta ɗago a razane tana dubansa. Sai kuma ta ɓoye komai da ke shimfiɗa a bisa fuskarta. Ta ƙirƙiro murmushi mara armashi. Ta ce i. Ta sha matuƙar wahala kafin amsar nan ta fito daga bakinta. Ɗauko min biro da takarda. Na bar wannan na taho da shi a mota, ki yi sauri don Allah. Saudat ta fara tunanin idan ya sake ta ina za ta je. Komawa garinsu ba abu ne mai sauƙi, sai dai za ta fi samun natsuwa idan babu igiyar kowa a kanta. Ta miƙe da nufin zuwa ɗauko abin da ya sanya ta. Ta jiyo suka dubi juna. Idan ba ta yi ƙarya ba, wani abu take gani a ƙwari idanun mijinta mai kama da tausayi. Sai dai idan tausayin ne a zuciyarsa ba zai yanke shawarar sakinta a daidai lokacin da ta gama amincewa zuciyarta za ta yi zaman aure ba. Ta ci gaba da tafiya har ta ɓace wa ganinsa. Shi dai yana nan zaune har ta dawo ta miƙa masa. Ya karɓa ba tare da wani tunani ba, ya ɗora hannunsa bisa farar takardar. Sai a lokacin wasu sababbin hawaye suka zubo mata. Saki babu daɗi, ko da ko kullum mijin dukan tsiya yake mata. Rike kanta ta da ƙarfi tana addu'a. A lokaci guda wata natsuwa ta ziyarce ta. Ta shirya karɓar ƙaddararta a duk yadda ta zo mata. A fili ta ce, Alhamdulillah. Hakan ya sa ya ɗago yana dubanta. Ita ta fara sunkuyar da kanta kafin shi ma ya mayar da kansa kan rubutun da yake yi, wanda shi kansa yana jin babu daɗi, sai dai babu yadda zai yi. Bugun da ake yi wa ƙofar su ne ya dakatar da shi daga rubutun da yake ƙoƙarin yi. Abin ya gagara. Ya kwatanta ɗora biron bisa takarda amma ya gagara rubuta komai. Saudat ta rintse idanu a lokacin da take jin bugun ƙofar ya ci gaba, kamar za a ɓalla ƙofar. Daga shi har ita babu wanda yake ɗauke da ƙarfin gwiwar isa ga ƙofar. Bare har ya iya ƙarasawa ya buɗe. Haka duk suka zuba wa ƙofar idanu cike da sake-sake. Sai da ta daidaita natsuwarta sannan ta miƙe ta ƙarasa ta buɗe. Nasir ya ƙare mata kallo cike da mamaki domin ko alama Sufyan bai gaya masa bata da lafiya ba. Ta ɗan yi murmushi ta matsa masa ya wuce. Yana sake zura idanunsa akan Sufyan da yake zaune da biro a hannu, gabansa kuma ga takarda. Ya kake?
Nasir ya jeho masa tambaya akan lafiyarsa, yana sake kallon takardar cike da rashin fahimta. Sufiyan ya ɗan dubi takardar sannan ya dawo da kallonsa kan Nasir. Ya ce, "Babu laifi." Nasir ya nemi wuri ya zauna yana duban sa. "Me za ka yi takarda? Ko lissafin kayan abinci take yi maka ne?" "A'a, ko ɗaya. Wai sakin ta zan yi." Nasir ya ware idanu ya dube shi. Ya sake mayar da dubansa ga Saudat. A lokaci guda tausayinta ya mamaye sa. Ya tabbata tana cikin jarabawa. "Da kyau, maza ka sake ta. Da ka yi asarar da har abada ba za ka sake mayar da irinsa ba. Waccan ballagazar matar ta zo ka shine kai ma da yake baka da hankali irinta. Ka kamo hanya za ka aikata abin da ta sanya ka ko? Kai ƙarya ma kake yi, ba sakinta za ka yi ba. Da sakinta za ka yi, a gidan za ka zauna ka rubuta takardar sannan ka kawo mata. Sufiya, yaushe za ka daina wannan wasan kwaikwayon ne? Yaushe za ka gane da maƙiyarka kake zaune? A yanzu babu abin da Khadija take nema sama da rayuwarka." Sufiyan da ya natsu yana sauraron sa ya saki ajiyar zuciya. Ya ramsa idanuwansa da suke barazanar rufewa saboda azabar zafi. Yana jin zuciyarsa tana tafasa a duk lokacin da Nasir ya zagi Khadija. Yana ji akan Khadija zai iya rabuwa da kowa. Saudat dai tana nan tsaye tana kallon ikon Allah. Sufiyan ya ware idanunsa da ƙyar sannan ya cilli da biron ya miƙe. "Zan koma gidan Khadija, sai mun yi magana." Bai jira cewarsa ba ya kama hanyar ficewa. A kusa da ita ya tsaya na dubanta. A hankali ta ɗago idanunta suka ƙura wa juna ido, babu ko ƙyaftawa. Yana jin wani abu yana masa yawo a dukkan sassan jikinsa, sai dai ya rasa ko menene wannan abin. Yana jin wani abu mai kama da tausayinsa a zuciyarsa har ya gota ta. Zai wuce kuma sai ya ji siririyar muryarta. "Allah ya tsare." Cak ya ja ya tsaya kamar zai dawo, sai kuma ya fice abinsa. Nasir ya tako har wurin Saudat ya dube ta da tausayawa ya ce, "Ki yi haƙuri, dama a cikin aure akwai jarabawa. Ki ɗauka wannan ita ce taki jarabawar. Allah ya baki ikon cinyewa." Har ya kama hanyar fita, Saudat bata iya furta komai ba. Ta zama kamar wata wawiya, sai zazzare idanu take tana ganin abin yana mata kama da labarin mafarki. Yadda ya jima da tafiya ta dage ta fasa kuka. A wannan gabar tana buƙatar Fadila. Tana son shawararta, sai dai kuma tana jin damuwa idan har ta ce za ta buɗe sirrin cikin gidanta. Tana jin tsoron furta wani abu da ya danganci mijinta. A hankali ta silale ƙasa ta zauna tana jin da Nasir bai shigo ba, da Sufiyan ya jima da sakinta. Wata zuciyar ta ce ta gudu kawai ya nemi ta ya rasa. Sai dai tana sane da idan har ta gudu shi kenan Khadija ta samu dama akan Safiyan kenan.